Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. Kamar yadda kuka sani, suna na Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye. Kuma kamar yadda muka saba, yau ma mun zo muku da hanya mafi sauƙi da za ku yi amfani da ita domin ku magance wasu matsaloli naku ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda kamar yadda muka saba, yau ma mun yi bidiyoyi har guda biyu akan abubuwan da ake so mace ta yi amfani da su yayin da ta samu juna biyu. Ma'ana, wata na farko ga abubuwan da ake so ki yi, wata na biyu ma ga abubuwan da ake so ki yi. Wanda insha Allah a wannan bidiyon za mu yi magana ne akan wata na uku, waɗanne abubuwa ake so ki yi domin ki kare lafiyanki da lafiyan jaririnki har wannan wata ɗin ya ƙare. Amma kafin mu je ga gundarin bidiyon, muna roƙo, idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi na a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. To, mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allah idan kika shiga wata na uku, abubuwan da ake so ki shine za ki samu wannan 'ya'yan apple ɗin, apple ɗin da kika sani normal da ake cewa apple da Hausa, apple da Turanci, shi za ki samu. Shi ake so kina yawan ci a wannan wata ɗin. Sannan kuma a wannan apple ɗin ana so ki dinga yawan karanta Ayatul Kursi akan shi. Ma'ana, duk sanda zaki ci ki karanta Ayatul Kursi akai, sai ki tofa, sai ki ci kullum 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 har wannan wata ɗin ya ƙare. Wanda insha Allah in dai kin dage da karanta Ayatul Kursi akan wannan apple ɗin kina ci, to za ki ga Allah ya kiyaye ki, ya kare ki daga kamuwa da abubuwan da suke haifar da lalacewan ciki ga mace mai juna biyu kenan. Sai kuma ki kiyaye shan abubuwa masu sanyi, wanda su ma suna ɗaya daga cikin abubuwan da suke lalata cikin mace. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗa bidiyo na gaba.